Fadar gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Sulaiman, yake wakilta a wajen wannan muhimmin taro mai girma mai albarka, wanda babu wani taro wanda ya kai wannan taro wanda ake yin sa domin hidima ta Alƙur'ani mai girma. A kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, a mai girma Chief Joji na jiha, mai girma Grand Kadi na jihar Zamfara wanda ake wakilta, mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Alhaji Ahmadu Kabir Muhammad Gairi, da sauran kwamishinoni waɗanda ake wannan wuri, a shugaban fati na jihar Zamfara da manyan sakatarori dindindin da kuma wato manyan daraktoci na jihar Zamfara, manyan malamanmu da masu girma 'yan takara waɗanda a wannan wuri, da 'yan jaridu da duk waɗanda ke aiki akan kafafen watsa labarai, sauran al'ummar musulmi, muna yi muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda shi adda iko akan komi da kowa, wanda ya kawo mu wannan rana irin ta yau domin buɗe gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta jiha wadda ake gudanarwa a kowace shekara. Muna gode ma Allah akan haka. Sannan kuma muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda a cikin ikonsa shekarar da ta gabata gasar karatun Ƙur'ani, wato Ƙur'ani Recitation Competition da aka gabatar a garin Kano, a jihar Kano, wadda Allah ya ba ɗan takarar jihar Zamfara nasarar zamowa gwarzo na Najeriya gaba ɗaya a waccan gasa da aka yi, da sauran kuma 'yan takarar da suka samu darajoji na sama ga wannan gasa. Muna gode ma Allah akan haka. Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, irin ɗaukar nauyin da yake yi na gabatar da wannan gasar karatun Alƙur'ani tun daga yankunan ci gaba, ƙananan hukumomi, har ya zuwa jiha, har ya zuwa ƙasa. Muna godiya a gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ka yawaita arzikin wannan jiha, ka yaye dukkan damuwar da ke damuwar wannan jiha baki ɗaya. Sannan kuma a wannan shekara, kamar yadda za a gabatar, muna da 'yan takara waɗanda za su fafata daga dukkan ƙananan hukumominmu na jihar Zamfara guda 14, waɗanda adadinsu zai kai 317. Sauran jawabi dai za a ji shi daga alƙalin alƙalai ko shugaban alƙalai masu gabatar da alƙalanci ga wannan musabaka. Idan ya zo wajen jawabinsa za a ji wannan jawabi. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna maraba da murna ga duk wanda Allah ya ba ikon halarto wannan wuri mai albarka, da ma wanda bai zo ba wani uzuri ya hana, duk muna yi musu murna, muna kuma farin ciki da duk wanda Allah ya kawo wannan wuri. Kamar yadda kowa ya zo nan lafiya, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mai da kowa masaukinsa ko gidansa lafiya lau, ya sa a ƙare wannan taro lafiya kamar yadda aka soma shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shugaban ma'aikatan fadar gwamnati yake wakilta, da sauran ma'aikata gwamnati gabaki ɗaya, wanda lokaci ba zai bayar ba in faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya, da kuma sarakunanmu na musulunci da malamanmu da alƙalan musabaka da coordinatoci da 'yan takara da mahalarta wannan taro gabaki ɗaya, a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a yi bayani akan ƙa'idodin wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma, wanda a jami'ar Uthman Dan Fodiyo ta shiri take shiryawa a kowace shekara, wadda wannan musabaka ta wannan jiha, ko mu ce ta matakin jiha, tabi'a ce, ma'ana tana ƙarƙashin ita musabaka ta Dan Fodiyo, ko mu ce jami'ar Dan Fodiyo, wadda take shiryawa duk shekara. Kuma kamar yadda malam ya gabatar da jawabi cewa wannan shine karo na 25 a matakin musabaka ta jiha tun sadda aka ƙirƙiro wannan jiha mai albarka ta Zamfara, kuma shine mataki na 36 a mataki na ƙasa, kuma mataki na 42 a mataki na duniya gabaki ɗaya, wanda shekara 2 da suka gabata cikin ikon Allah saboda matsala ta corona ba a samu gabatar da musabaka ta duniya ba wadda ake a Saudiya, sai dai wasu ƙasashe ɗaiɗaiku suna ɗan gabatarwa, wanda a banan ma ɗan takararmu wanda ya naɗe a bara, Muhammad Awwal, shi ma an nemi a tura shi wato Malaysia, sai kuma abin bai yiwu ba. Aka sake kuma tura Masar, Misra, sai aka sake tura shi kuma, wato a neman tura shi Kuwait, wanda shi ma har an gama komai, kuma sai wannan corona ta baya ta dawo, sai kuma dai aka jinkirta da tafiyar, amma har yanzu ana nan akan maudu'in insha Allah. Muna fatan Allah ya yi mana wannan matsaloli a ci gaba da wannan musabaqat ad-dawliya. Wannan shine wato tarihi ko kuma ce na ita asasa wannan musabaka na shekarun da ta yi gabaki ɗaya. Kamar yadda aka sani cewa ita wannan musabaka, ko aka yi bayani cewa tana biyayya ne ga musabakar Dan Fodiyo, su kuma sun tsara ko suna da nasu dokoki da tsare-tsare, wanda a bana ma cikin ikon Allah sun yi abin da ba a taɓa yi ba na gayyatar duk alƙalan Najeriya gabaki ɗaya. Kowace jiha za ta ba da alƙali uku. Aka shirya workshop, daura ta kwana 3, aka gaya musu waɗannan ƙa'idodin, wanda aka ƙara jaddadawa kuma cewa su ne za a bi, su ne ake bi a matakin, ko mu ce a matakin musabaka ta jiha, wanda nan ma an samu wakilcin alƙali uku, wanda shi kwamitin musabaka ya tura, wanda suka hada da Malam Alhassan Gumi da Malam Ibrahim Ibrahim da Malam Mansur Muhammad Shinkafi. Wannan musabaka tana da matakai guda wato biyar a mataki na ƙasa, amma a mataki na jiha muna da matakai guda bakwai. Lura da masalih, maslaha ta ɗalibanmu domin ƙara zaburar da su. A mataki na ƙasa akwai hizib 2, akwai hizib 10 da tangimi, akwai hizib 20, akwai 40, akwai 60, akwai 60 da tafsiri. Amma jumla shida kenan, amma jiha ba za ta ba da wato shidan gaba ɗaya ba, sai dai ta zaɓi wato biyar a cikin waɗannan matakai guda shida. To a yanzu ma shi na shidan na hizib 2 shi ma an cire shi daga arewa ya koma kudu. Kudun ma ba ɓangaren yamma ba, kudu maso gabas, irin Delta da ake cewa Niger Delta ɗin, sun da aƙalliyat inda suke da ƙarancin musulmai, to an ban musu hizib 2 kawai, saboda ana ganin ba a cewa ba daidai ba ne, amma bai dace a ce irin ɗan Zamfara ya fafata da ɗan Delta a matakin hizib 2 ba. An san zai wahala ɗan Delta ya canye ɗan Kano ko ɗan Borno inda suke da gwaraza, an rubuta Qur'ani ba adadi. To sai aka ban musu su fafata, kamar yadda Saudiya su ma suka dibi wannan, Suka ga irin America, Ingila, su Indiya da sauran ƙasashe dai nan ma Afirka irin su Mozambique da sauran da dai inda ba karatu sosai, to sai suka ga su ma a can da ana haɗe matakan, to sai a shekara 10 ɗan Indiya bai ci ba, ko ɗan Kashmir ko ɗan ila Mozambique, saboda ga ɗan Najeriya, ga ɗan Saudiya, ga ɗan Libya da sauransu. Su ma sai aka cire waɗannan ƙananan matakan aka bamba waɗancan ƙananan ko mu ce ƙasashen da ba su da yawan makaranta. Sai zan mu yanzu Najeriya muna tura mutum biyu kawai daga 60 sai tafsiri, su kuma sauran matakan an bama waɗancan a wato ƙasashen. To haka su ma ƙasa suka yi, ma'ana ita Najeriya aka yi, ko ce jami'ar Ɗan Fodiyo ta yi wannan nazari. To amma mu a nan lura da cewa kowace local government da muke da su a nan guda 14, babu inda babu makaranta, kuma babu inda babu gwarazan makaranta. To saboda haka ba mu ware wani mataki muka ce an ban mu wasu lokal, wasu lokal ba da su ba. Sai muka bar mu matakan mu guda bakwai. Matakan su ne hadda hizib biyu jere da juna, shine hizbani mutawaliyani. Ba lalle sai juzu amma ba ko juzu tabarak ko qad sami, a'a, duk inda suke a Qur'ani in dai jere suke to ba a lura da juzu'i juzu'i. Ma'ana kana iya hada misali juzu'i hizhin afa tatma'una da sai qulu sufaha, kace su za a yi ma musabaka a cikin su, ya halatta, ma'ana an yadda da wannan. Amma abinda ba a yadda ba a ce bakara ka haddace hizhin bakara da a hada ma da na amma, to shine ba za a yi ba, ba za a yi tsallake ba, sai dai su zamo jere. Da yawa muna samun wani lokacin a koke da shi dan takara ya zauna sai a ce ai ba juzu'u amma yake ba ko ba juzu'u tabarak ba, sai a ce ba za a yi musabaka. To a sani wannan ana lura da hizib biyu ne jere da juna duk inda suke. Wannan shine ka'idar santa, ba a ce juzu amma kawai ba, illa an fi sabawa da juzu amma dan shine yaro yake fara haddacewa. Su wannan ba su da tajwidi, wato al'ilmi da sun yi karatu shikenan sai a sallame su, ba a musu tambayoyin tajwidi, saboda ana lura da cewa ɗan shekara ma 4 ko 5 yana iya shiga wannan matakin wanda hankalinsa kwakwalwarsa ba ta isa ta ɗoke a hukunce-hukunce na tajwidi a ce sai an masa tambaya ba. Mataki na biyar shine haddar, ko mu ce na shida, tunda mu yanzu namu muna da bakwai kenan. Na shida shine hadda hizib 10 duk a jere a Qur'ani. Shi ma ba an ce sai 10 na farko, a'a, duk inda suke dai a jere a Qur'ani kamar wancan bayanin na hizib 2. Su kuma bayan sun gama za a musu tambayar tajwidi a lura da cewa sun wato gwamnata, ma'ana sun girma suna iya ɗaukar hukuncin tajwidi, ma'ana a tambaye kenan. Sai mataki na biyar shine hadda hizib 10 tare da tangimi, wanda wannan tangimin akan shi ma ita jami'a Ɗan Fodiyo aka shirya a workshop na musamman, wanda ma a bana ni na gabatar da wannan maudu'in na abin da ya shafi tangimi da maqamat, kuma don an yi bayanin shi yadda ake fitar da maki, an yi muzakkira an gabatar. Shine hadda hizib 10 da tangimi, wanda mu a nan shine zai muke zuwa da shi a ta ƙasa. Ɗan hizib 10 da ɗan hizib ba sa zuwa ta ƙasa, sai da ɗan hizib 10 da tangimi kawai. Shi kuma tangimi ja ɗaya, sai hizib, wato cikin hizib 10 zai karatu hadda ja ɗaya. Bayan ya gama za a masa tambayoyin tajwidi tare da kula da maqamat guda bakwai, wanda daga baya za a yi bayanin su in mun zauna wurin musabaka insha Allah. Wannan shine mataki na biyar. Mataki na huɗu shine hadda hizb 20, shi ma jere da juna a cikin Alƙur'ani, duk inda mutum ya ɗiba, 'yan tsakiya, 'yan ina ne, 'yan farko, 'yan ƙarshe, in ma duk dai da ya haɗa su da inda 20 sun cika, to za a yi mai musabaka a cikin su. Shi kuma za a yi mai ja uku, na huɗu sai a mai tambayar tajwidi na minti 1. Wannan shine matakin hizib 20. Sai matakin hizib 40, shi kuma shi ma a cikin Alƙur'ani ko na sama ko na ƙasa, duk inda suke dai jere da juna hizib 40, shi ma akwai ja uku da tajwidi na minti 1, a yi mutum tambayoyin tajwidi. Illa bambancin na hizib 20 da 40, na hizib 20 za a yi mai daga nunu sakina zuwa dai abin da bai zurfi ƙwarai ba. Su ko 40 za a kai musu daga mudud zuwa abin da ya shafi idgham da sauransu dai masu ɗan zurfi zurfi. Sai hizib 60, shi kuma ba a cewa na ƙasa ko na tsakiya ko na ina, da an ce 60 babu gefe, hizib 60 ne. Qur'ani bai da wasu hizib wanda ba 60 ba. Saboda haka shi kuma za a mai ja huɗu, kuma ja hudun nan za a taɓo ko ina, wato rubu'u rubu'i na Qur'ani. Za a yi mai ja rubu'i na farko da rubu'i na biyu da na uku da na huɗu, ja huɗu kenan. Bayan ya gama za a mai tambayar tajwidi ta minti 1 tare da yin tambayarsa a cikin makharijul huruf. Sai mataki na ɗaya shine hadda hizib hadda Qur'ani gabaki ɗaya tare da tafsiru, wato kalimat, tafsirul kalimat Na Said Makhluf su ne ake tambayarsa, za mu shi tambaya tafsiri kalimat guda 19. Sai as-su'alul akhir, wanda a da an bashi maftuh, ko ina ana taɓowa cikin ulumul Qur'an, da sai aka ga yana wahal da 'yan takara, sai mutum ya rasa ina zai rakkaza hadda shi da bincikensa, sai zan ya san abu amma wani abu ma a tambaye shi sai ya kasa ba da amsa, kamar yadda ya faru bara gaba ɗaya ɓangaren mata ba wadda ta amsa su'alul akhir wadda aka yi bara, su kuma ɓangaren maza ba wanda bai amsa ba. Sai aka samu wurin mata an wato me aka cewa an ɗan ciza ƙwarai, su ko wurin maza an hura, to sai zan aka samu wannan. To bana sai muka yi shawara a santa cewa a fito da ɓangare ɗaya wanda a cikin shi ne za a tambayi as-su'alul akhir, ko dai li'irabi ko abin nan al-balagha ko tafsirul Qur'an bil Qur'an ko kuma asbabun nuzul ko abin da ya kama da haka. To sai aka ittifaki a zaɓi wato nahwu shine li'irabi. Saboda haka bana gaba ɗaya tun daga lokal har ƙasa wa har jiha har ƙasa za a yi tambaya ne akan abin da ya shafi wato nahwu kawai. Saboda haka 'yan takara ku san da wannan, dama sun san da wannan tun lokal. Wanda shine as-su'alul akhir yana da maki 1, ko wanda ya tambaya tana da maki 1, maki 20, bayan ya gama karatu ja huɗu da tambayar tajwidi a cikin sifatul huruf. To waɗannan su ne matakai guda bakwai wanda muke musabaka a cikin su a nan matakin jiha kenan, wanda daga baya ne muka shigar da na bakwai shine hadda hizo 10 kawai babu tangimi, dan mun lura wani yana da 10 amma bai iya tangimi. To sai muka ga tunda ana son dai a zaburar da su ɗalibai a sanya wannan matakin wato na hizib 10 babu tangimi. Saboda haka muna da kenan matakai guda bakwai, kuma ana ba da kyauta tun daga na ɗaya har na biyar ga baki ɗaya. Waɗannan su ne abin da ya shafi bayani akan waɗannan furu da ake musabaka da su. Sai abin da ya shafi dokoki na karɓar ɗalibi a yadda ya zauna musabaka, shine ya zama babu sojan gona. Ana son kowane yanki su yi ƙoƙari su fitar da makarantansu, ba su dinga ɗauko haya na wasu wurare suna alfahari cewa ai wane ya naɗe, alhali ba ɗan asalin wurin ba ne. Alhali in ka bincika ƙila ɗan asalin wurin ba su da karatu. To wannan an hana wannan matakin tun lokal har jiha har ta ƙasa har ta duniya ma gabaki ɗaya. Kuma kowane an sha samun waɗanda suka yi haka, wani ma sai ya hau kujerar musabaka a sauko da shi har ta duniyar ma gabaki ɗaya. Su ta duniya ma in kai wannan hukunta ka ma suke yi, su kana iya ma gidan yari ma gaba ɗaya akan wannan matsala, saboda suna ganin kamar kana ci da Alƙur'ani, suna shaddadawa sosai. To ala kulli halin ana kula da wannan, amma babu laifi dan ɗan lokal ɗinka yana karatu a hedikwata a wata makaranta, lokaci yayi ya koma wato yayi takara a lokal ɗinsu, tunda bai yiwu a ce duk karatun da za ka yi sai ka yi shi a inda kake a lokal ɗinka. Amma in kana da alaƙa asali to ana lura da wannan. Amma ita mata tana bin mijinta, ko da 'yar Gusau ce ta yi aure Shinkafi ko Mafara ko Bakura, to mijin tana iya musabaka Bakura ko Mafara saboda mijinta Mafara yake. Ko ta ƙasa ba a hanawa in dai matan mutum inda yake nan take ita ma. Saboda haka wannan bai shafi matan mutum ba. Wannan da shine abin da ya shafi hana sojan gona a cikin musabaka da shekaru. Ba a son ɗan takara ya wuce shekara 25, saboda domin a ba kowa dama ya shiga, kuma ana ganin dai shine mafi cikar dai samartaka ya zama bakin 25, da ka haura to kamata ka zama malami mai koyarwa. In mutum ya wuce aka kawo ƙara ga shaidu ga komi, to ana iya dakatar da mutum ko da ya ci musabakar cewa ya wuce shekarunsa, wanda an sha samun haka a ta ƙasa ga baki ɗaya. To wannan shine abin da ya shafi dokoki na musabaka na ko mu ce na karɓar 'yan takara. Sannan dole mutum ya yi karatu da tajwidi da ƙa'ida. Duk da kake da hadda, in baka karatu da tajwidi to ba za a yadda ba. A ƙarshe za mu faɗi alƙalin da za su yi wannan musabaka kamar da aka saba duk shekara. Muna da alƙali guda 13 waɗanda za su yi wannan alƙalanci insha Allahu. 12 daga ciki su ne za su ba da maki. Ɓangaren maza mutum shida, ɓangaren mata mutum shida. Su kuma guda uku su ne za su zama wato reserve, wanda ake kira alhakamul ihtiyati, wanda ko da ɗaya lalura ta same shi zai zo ya hau kamar yadda aka sha gani. Ɓangaren da yake a bana an ɗan samu akwai ɗan canje-canje da aka yi kuma akan amincewar wato dattijawa ko mu ce manyan kwamiti, lura da ana son komai a ɗan samu ɗan tatsawur da kuma khibra da ƙwarewa a cikin ayyuka, wanda ko da wata ran wani bai nan wannan iya aikin wani.
Kamar yadda ake gani dai a cikin ayyuka ma na gwamnati akan samu haka, ana nan sai ka ji an ce an yi canjin ma'aikatu, kwamishinan kaza ya koma wuri kaza, na kaza ya koma nan, na kaza ya koma nan, domin a samu ƙwarewa ta kowane ɓangare. To banan ma akwai ɗan canje-canje wanda bayan an tashi za mu zauna da alƙalai a karanta wannan, amma na ɗan faɗi wannan dan a san bayanin da zan yi yanzu kada a ji kwatsam cewa ɓangaren maza muna da alƙali shida wanda ni ina ciki, ni mai magana Sadiku Siddiqu Zawiya, sai kuma abokina Sheikh Malam Awal Khamis yana ɓangaren maza, sai Dr. Siraju Musa Mafara yana ɓangaren maza, sai Malam Hamza Abubakar Talatin Mafara shi ma yana ɓangaren maza, sai Sheikh Malam Sunusi Balarabe, babban malami na wanda ya koyi da ni tajwidi, shi ma yana ɓangaren maza. To wani sai muka samu Malam Murtada Aliyu Dabbagi, shi ma ya dawo ɓangaren maza, wanda su ne guda shida. Sai Malam Nasiru Muhammad, Malam Nasiru Muhammad Maradu Uthman, Malam Nasiru Uthman Maradu shine wato matsayin mai na wucin gadi aka ce ko reserve a ɓangaren maza. Ɓangaren mata muna da ainihin Sheikh Malam Alhassan Gumi, bana ya koma ɓangaren mata, sai Malam Thani Muhammad ko Thani Jambako, Aliyu Jambako, sai Malam Kabiru Muhammad Likita, sai Malam Mansur Muhammad Shinkafi, sai Malam Adam Idris Damri, to sai Malam Thaminu, Dakta ko mu ce dakta ko ila ya kusa kammala daktora ɗin shi, Malam Thaminu Talha shine na wato shida a ɓangaren mata. Sai kuma masu taimaka ko mu ce reserve na ɓangaren mata su akwai biyu, saboda su mata na musamman ne. Akwai Dr. Ayub Muhammad ne ko? Dr. Ayub Muhammad yawa, Dr. Ayub Muhammad Kaura, sai Malam Ibrahim Ibrahim wanda ya gama karatu. Waɗannan su ne alƙalai guda 13. Sai masu taimaka ma alƙalai su 10. Ɓangaren maza akwai Malam Abubakar Musa, akwai Malam Sa'idu Dan Ukhra, akwai Malam Hassan Siddiq, akwai Malam Muhtaru Khamis, sannan akwai Malam Lawali Rawiya, shine sakataren wurin maza. Sai ɓangaren mata muna da Malam Mustapha Suleiman da Malam wannan na Malam Wakala, Malam Suleiman Liman, Malam Suleiman Liman, Suleiman Yahya Liman, sai Malam Bello Mai Shanu, sai Hudu Hudu, Malam Bashir Al Hudu Huda, sai Malam Labaran Jamil, ba Jamilu ba, Ahmad Ramadan, wanda shine time keeper a ɓangaren mata. Su 10 ke, su biyar, ɓangaren maza ma su biyar, 10 kenan masu taimaka ma alƙalai. Wannan shine jawabi taƙaice, ko in ce to taƙaice dai kenan, amma to ba kusan taƙaice ba dai. To ina dai gama dai gaba ɗaya insha Allah. Wannan shine bayani gaba ɗaya na abin da ya shafi alƙalanci da kuma ƙa'idodin maki da kuma bayanin ita musabaka gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa a lafiya a ƙare lafiya. Kamar yadda na ce bayan an gama za a zauna da alƙalai, bana za a ga canji insha Allah ta ɓangarora daban-daban. Za a ga canjin danja insha Allah. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani kenan dangane da ƙa'idoji da dokoki na wannan musabaka ta wannan shekara daga Gangaram Sadiq Sadiq a wajen bikin buɗe wannan gasa karo na 25. Da izinin wakilin mai daraja gwamnan jihar Zamfara a wajen wannan taro, zai amfani da wannan dama isar da wani saƙo na ƙarfafawa zuwa ga 'yan takara da wasu masu kwaɗayi ga samun rahamar Allah suka soma gabatarwa. Akwai babbar jojin jihar Zamfara mai shari'a Kulu Isa Aliyu, wanda a duk shekara duk zaman musabaka da ita ake yin shi, amma yau akan wani uzuri ba ta tare da mu, amma ta aiko da saƙo a isar da cewa ta tanadi bandir 10 na yadi ga maza da kuma turmin atamfa 10 da kofin Alƙur'ani guda 12 wanda za a bayar domin ƙara ƙarfafawa domin 'yan takara su ƙara tashi tsaye. Haka ma ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Anka a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Yusuf Muhammad Anka, ya ce zai gabatar da walima ga dukkan wakilan Anka a wajen wannan musabaka a matakin jiha, don haka su ƙara tashi tsaye su yi abin a zo a gani domin ƙara samun nasara. Haka ma akwai tanadin 50,000 ga wadda ta yi gwarzon shekara daga Anka a wajen musabaka da ta gudana a can ƙaramar hukumar mulkin Anka, wannan domin ƙara ƙarfafa ma 'yan takara a wajen tashi tsaye domin samun gagarumar nasara a wajen wannan gasa. Da kuma tela ga ainihin ita wadda ta yi gwarzon shekara, Allah ya saka da alkhairi. Kuma lokacin da ainihin Gwani Sadiq Sadiq yake gabatar da jawabin shi, A controller na hukumar gyara hali ta jihar Zamfara, reshen jihar Zamfara, a wato Alhaji Umar Galadima Gora na Maye, ya halarta wannan taro da wasu daga cikin masu bada shawara da muhimman jama'a. Muna godiya akan karɓa gayyatar mu. Da wannan ne akwai wakilin mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Asha, wanda basarake a masarautar Ƙaura Alhaji Shehu J Muhammad yake wakilta a wajen wannan.
Allah barakatuh. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake don musulmi ya kamata ya shiga cikinsa. Gajere ne amma jami'i ne mani'i, ma'ana duk abinda khairukum, kaga khairiyya, ma'ana mafificinku, mafi alkhairinku, man ta'allama alquran, wanda ya nemi sanin Qur'ani, wa 'allama. Malamai sun yi bayani ga hadisi, ba wai yana magana ya tsaya kawai ga wanda maharshen Qur'ani, a'a, ma'anar a amumin zalik ta yi haka, ma'ana duk wanda ya ba da wani gudunmuwa tashi a cikin ɗaukakar Qur'ani, tilawatan wata darisan wata tafsiran, duk abin da zai bayyana da Qur'ani ya zama maɗaukaki, wanda ke magana Allah ce. Babu wani abu da ya saura gare mu tsakanin Allah da bayi sai Qur'ani. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari. Wata rana akwai wata mata cikin manyan sahabbai dattijiya, Manzo rahama yakan kai mata ziyara. To bayan ƙaurar manzo rahama ya koma wurin Allah, sai na Abubakar da Umar suka ce ya kamata abin ga sadar da zumuntar ga, tunda manzo rahama ya koma wurin Allah kuma ga dattijiya tana nan, bari mu taimu ma mu kai mata kawai da manzo rahama kai mata ziyara. Da suka zo suka gaisa da ita, sai ta nuna, sai ta fashe da kuka. Sai suna ta bata hankuri, ki hankuri, abinda auren Allah na ga manzo ya yi bisa ga nan, ki hankuri. Sai ta ce ni ba ina kuka ba don manzo rahama ya koma wurin Allah, don na san kullu nafsin za'iqatul maut, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma ni abin da naka kuka, in ji wannan babbar sahabiya, ta ce yanzu wahayi ya yanke. Wannan yanke wahayi, alaƙar Allah da halittarsa ta yanke don manzo na ƙarshe, khatimun nabiyyin, babu wani wahayi, shi nika kuka. Wannan magana ita ma sai Abubakar da Umar suka kama kuka. To wannan Qur'ani ko gani, wani hadisi mai ƙarfahu biyadillah, wani gehe na Qur'ani yana ga hannun Allah, ɗarmi kuma yana da aidikum fa tamassaku bi. Saboda zaman Qur'ani, rahamat Qur'ani, in abubuwa suka tafi ƙarshen alƙiyama, Allah zai ɗauki Qur'ani gaba ɗaya, ba sake wani alaramma, kowa maci Qur'ani zai kai, ba shi ba, takarda ma musamman Qur'ani zai zama blank, wani kal zai zama. Allah zai ɗauki Qur'ani ne min ba da wa ilayhi ya'ud. To abin da nake magana akan wannan hadisi, cewa mafificin ku wanda ya nemi Qur'ani ya karanta su, ba ya tsaya ga zahiri waɗanda suka haddace Qur'ani da waɗanda ka koyon Qur'ani, a'a, hadisin ya haɗe cewa duk wanda ya ba da gudunmuwa ga wannan Qur'ani, ya taimaka, uba ne ko bai haɗe shi ba, ya ba da goyon baya, ga ‘ya'yansa maza da mata ga wannan aiki. Haka ma makaranta, malamai su ba taimaka ga harkar fahimtar Qur'ani da karanta shi da tafakkuhinsa da tadabburinsa, don babban abu ne, ba mujarradin har da ba, tadabburi shine. An karbo daga Abdullahi Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa in yi tadabburin wata sura cikin Qur'ani ya yi mai in karanci Qur'ani gaba ɗaya, saboda shi ka tasiri. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubi aqfaluha. Ta haka wannan al'amari, gwamnati Allah ya saka mata alkhairi ta wannan jiha, tunda an kai shekara 25 kowace gwamnati ta ba da kula ga harkar Qur'ani. To ku sani akwai wani sirri ɗaiɗaikun kowa ba Allah, wallahi Allah sai ya lunka mai. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk wanda ya wani aiki umuman bare ga Qur'ani, ba abin da kai Qur'ani, magana Allah ce. Duk wanda ya ba da wani taimako a cikin harkar Qur'ani, to wallahi shi ko sai ya ga Allah ya lullunka mai ƙaranci sau 10 ila al'afin kahira. Ta haka mu sani wannan aiki na kowa ne, na kowa da kowa ne, na kowane musulmi ne, namiji da mace. A ɗaukaka a ce ana irin waga taro, ana karanta Ƙur'ani, ana taimaka makarantar Ƙur'ani, ana kula, ana ƙarfafa su. Wallahi duk wanda adda hannu a ciki to ya dace duniya da lahira. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Shi yasa rawin hadisi, shi tabi'in ya ce na shekara 70 ina karantar da Qur'ani saboda wanga hadisi da ya jiya daga Uthman. To ka a gaji, ka a ce an shekara 25 a jiha, an yi 30 da wani abu, wannan duka rayuwa ce, tawfiƙi ne mahab, mana dacewa tsintsa Allah ya sa ka cikin ahlul Qur'an. Don Annabi sallallahu alaihi ya ce su ahlul Qur'an su ne ahalinsa, khasa ɗinsa, keɓe duk wanda ya shiga harkar Qur'ani. Ina so mu buɗe tunaninmu, ba wai sai irin malam da ya ƙara jawabi ba, ko kai da baka haddace ba, ka iya Fatiha, kana karanta sura, kana ba da goyon baya, kana addu'a, kana ba da gudunmuwarka, kai ma ka shiga fa. To haka wancan mafhumin da muka tunani sai suwa ne, in kowa shiga ya ga wannan Qur'ani an mai hidima na ci gaba harkar tafsiri da sauransu. Muna fata bi iznillahi wanga kwamiti mai albarka yana ne yana ƙara faɗaɗa tunane ga waɗannan tunanin da aka riƙe shi wuri guda. A'a, harkar Qur'ani shine asali. Manzon rahama alayhi salatu suna cewa ga hadisi da ya inganta, Imam Muslim ya hitar da shi daga hadisi Abu Hurairah, cewa shi Qur'ani, al-Qur'anu hujjatul laka aw alayka, hujjatul laka aw alayka. Shi Qur'ani hujja ne gare ka ko akan ka. Malamai suka ce sai a kiyasta sauran duk ulum, dukkan ilmoma masu bi ne ga Qur'ani, don shi asalin asalai. To don haka shi Qur'ani hujja ne gare ka in ka yi aiki da shi. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin sunan, hadisi ne ingantacce. Manzo Rahama na gaya mana Alqur'an da azumi ya shafa'ani al-abd yawm al-qiyama. Qur'ani da azumi suna neman ceto ga masu aiki da su wurin Allah. Sai Qur'ani ce, ya Rab, mana'atuhu nau, na hana shi bacci yana karanta ni. Azumi ya ce, ya Rasulullah, ya Allah, na hana shi cin abinci da shawa tai. Fa yashfa'an, sai a basu, Allah ya basu ceto wanda ka hidima karanta Qur'ani, yana tadabburinsa, mai tafsiri, mai aiki da shi, don babban abu aiki da shi.
Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. A maganin ita ce aiki. In tilawa ta zama mutum bai ɗabbaka Qur'ani ya haddace shi, to ya zama hujjatun alaihi, kawai da manzon rahama ya ce. Wanda yana da wani abu ya ɗabbaka shi, kadiba sahabbai radiyallahu anhum, wani sau guda har zai zo majalisi na manzon rahama, abin nan da ya jiya rayuwa ce kuma shi ke ya ta yi, bai sake gani ne, amma aiki ne za a gani a ƙasa. To haka abin da nika sun jawo dai magana da nika yi, ɗaya bi tunane na cewa su shi Qur'ani sai mahardata ko suwa ne, a'a, duk musulmi, duk musulmi to yana cikin, in ya yi aiki zai zama cikin ahlul Qur'ani. Duk wanda ya yi Qur'ani hidima, sarki ne, gwamnati ce, yanzu kamar irin Saudiya, yanzu mushaf da aka buga, Qur'ani da an ka buga na Madina ya game duniya. Don haka ina kira ga shugabanni, ina kira ga uwaye, ina kira ga ƙungiyoyi, ina kira ga ɗaiɗaikunmu, kowa ya sa nashi, kada ya ga aisuwa ne. Sannan kuma mai ihtisabi, ka ɗauka wanda abin da ka kai na Qur'ani kana neman lada ga Allah. Kar ka ɗauka wani abu ne, wajibinka ne, wajibina ne. Har ma yanzu ma abu ya bayyana, in dai kahirai suna iya hankuri da juna ga watsa ɓannarsu da kahircinsu, suna ta'awuni alal ithm, to mi zai hana mu yi ta'awuni alal bir? Ta haka mu bar aza abubuwa, lalle wani ya yi wani. Ya kamata a ce yanzu duka irin Emirates namu gaba ɗai ana shirya musabaƙoƙin Qur'ani, tajwidi, ulumul Qur'an, tafsiri, waɗannan abu hidimar da za a yi, sai ka ga da irin yanzu in shekara ta dawo irin yanzu ba a taya ana nema, dama abun ana ciki ne. Amma yanzu sai ga an ce kaza koko abin da ka fara yanzu sai ga ɗan musabaka ya shekara kusan 10 shine. Ya kamata a ce ana ganin wasu sabbi. To dole sai an asasa abubuwa a ƙasa. Tasiri babban abu ne. To kowa ya ba da nashi dauri, kowa ya ba da tashi gudunmawa. Wa ta'awunu alal birri wat taqwa, wa la ta'awunu alal ithmi wal udwan. Mu yi ta'awuni ga alkhairi, don haka gwamnati muna mata addu'a, Allah ya saka mata alkhairi. Sannan cikin sirri kawai da ni faɗi ɗazu, duk wasu matsaloli wallahi, in dai muka kula da Qur'ani muka girmama shi, wallahi Allah zai yaye mana shi. Saboda Allah subhanahu ta'ala, duk wanda ya girmama Alqur'ani, ya mai hidima, yana ihtisabi, to Allah subhanahu ta'ala zai kula da matsaloli ne zahiri da baɗini, abin da yake tsoro duk Allah subhanahu ta'ala zai yaye masa. Don haka ina jawo hankalinmu gaba ɗaya ƙarƙashin wanga hadisi, mu sani aikin kowa ne ga hidima ga Qur'ani, abin da ya shafi wannan al'amari na alkhairi na shi sha'anin wannan musabaka, mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa ta. In wani abu ya tashi, kowa ya ba da tashi gudunmuwa, sai mu amfana. Kowa taho Qur'ani yana maraba da shi. Duk abin da za ka bayarwa na ɗaukakar Qur'ani, karatu ne da aiki da shi da fassara shi da sanin ma'anoninsa duka, Qur'ani na shirye kuma zai karɓa, kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba da lada. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da waninsa daga hadisi Abdullahi Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa wanda karanta Qur'ani harfi ɗaya za a bashi lada 10. Sai manzo Rahama ce, la aqulu alif lam mim harfun. Ba ina cewa alif lam mim harfun ba, a'a, harfi uku ne lada 30. Harfi uku lada 30, ji manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. To wannan na nuna mana ashe duk wanda ya taimaka, in shi bai karanta ba, ya taimaka wani iya, yana da lada. Addalu ila alkhair ka fa'ili. Duk wanda ya shirya Zuwa ga wani alkhairi, to akwai abin da ya Qur'ani alkhairi? Babu shi. Shi ma yana da wannan misal ajra fa'ilihi ga wata ruwaya. To haka mu yi ƙoƙari yan uwa, gwamnati muna mata Allah ya saka mata alkhairi, wanga hidima da ta yi Allah ya tsare ta, matsalolin da ta fama Allah ya yi mata, kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa shi ma akan wannan aiki tun yanzu an kare, muna wata Allah shi biya mashi buƙata ta yi. Allah ka karɓi addu'o'inmu, ka sa mu cikin mutanen Qur'ani, Allah ka arzita mu da wannan littafi magana Allah ga ta a ƙasa, Allah ka ba mu ikon yin hidima kuma Allah ya karɓa muna. Zan sa ni subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta astaghfiruka.
Jawabin bako mai jawabi a wajen wannan taro.
Da sauran magabata ta wajen gode ma gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shi mai daraja gwamna na ɗaukar nauyin wannan hidimomin da aka yi. Kuma muna gode ma dukkan mutanen jihar Zamfara da ganin irin goyon bayan da ake bayarwa ta wajen tarbiyyar yara da kuma tabbatar da cewa an ba su izini uwaye sukan bar yaransu su zo su halarci wannan hidima mai albarka. To da yake an sani in yi goodwill message ne a madadin shi sakataren gwamnati, to ina gabatar da apology ɗin shi. Har ɗazun nan muna text, yana ƙoƙarin ya gani ko zai iya samun damar ya shigo. Allah bai ba shi izini ba. So muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama mu aka zaɓe mu har muka iso wannan wurin. Kamar yadda Malam Kabiru ya bayani, wata dama ce wadda idan Allah ya baka ita to sai hamdala. Goodwill message guda biyu ne kawai zan faɗi, wanda akwai su da yawa, amma dai wa'annan ina ganin su ne suka yi muhimmanci da ya kamata a faɗa jama'a su sai ƙara hamdala. Na ɗaya shine idan muka dibi ilimoma a duniya, musamman in ka duba nan ƙasashenmu na baƙar fata, kusan kowane ilimi ka duba ya danganta. Wannan kamar opinion ɗina ne, za ka ji ana cewa ilimin nan yana ja baya, falling standard of education. In ka dibi masu NCE da sai ka haɗa su da masu masters na yanzu. Kowane irin ilimi mafi yawanci in ka duba, maganar tsaro ne za ka ce ta taɓarɓare, maganar mene ta taɓarɓare, amma cikin iyawar shi Allah subhanahu wa ta'ala, in ka duba shi karatun Alkur'ani vividly gashi nan very clear, ka san cewa ci gaba kawai yake ta yi. Alhamdulillah. Koyaushe ina kawo wannan jawabin, na kan kawo wani abu da ya faru a gidana. Da muna tasowa a matsayinmu na matasa, akwai wani abokin wanda duka ya fi mu iya karatun Kur'ani. Wata rana ya zo gidana, sai aka ce a ba da sallah, muka gabatar da shi sallar magrib, sai ya yi karatu. Sai yaro ɗan ƙarami ana kiran shi Umar, bai ko ƙare firamare ba, sai zo kusa garan ya haɗa hannuwa biyu, "Baba, kuran shi uku." Sai na ce, "Yi shiru, yi shiru, yi shiru." To shi ne nuna maka cewa ana ci gaba. Amma yanzu kana da mai digiri gidanka, sai wani ɗan grade 2 ya zo gidanka, sai mai digiri turanci za ka ji an ce a gyara mishi, ba daidai ba ne. So wannan alhamdulillahi wani goodwill message ne da ya kamata mu sani a tsakaninmu cewa alhamdulillahi Alkur'anin nan wanda yake shine pillar a rayuwarmu, gaba-gaba ake ci. Allah ya kara ba mu nasara. Sai goodwill na biyu, wanda kuma shine na ƙarshe, shine ganin cewa kamar yadda mai gabatarwa na alƙalai bayar, 'yan shekara 25 ne kawai ke wa'annan abubuwa. To ko Turawa waɗanda su dama tunaninsu koyaushe na shekarun aro-aro ne, inda za a ba inda ake ba yanzu. To suna ƙoƙari su ga cewa matasa, kuma wannan age bracket ne, a ga cewa duk abin da za a yi su za a cusa mu don su za su riƙa gobe. To alhamdulillah, wannan ma wani gudu ne da ya kamata mu ɗauka, mu san cewa mu baya munan da annan generation ɗinmu ba a yi haka ba. To amma Allah ya sa ga wasu ana tarbiyyar da su, kuma abun ana ta ci gaba. To muna sa ran Nan da shekara 30, 40, 50, kusan bi iznillahi ta'ala duk wanda ka taɓo ga hanya sai ka ga Alaramma ne. Allah ya samu dace. Ƙarshe zan jawo hankalinmu bisa ga ita ma wani bagire da shi Malam Kabir Maru ya kawo na cewa ko da Fatiha ce ka sani, to za ka iya ma wannan Ƙur'ani hidima, ba dole sai alarammomi ba. To ganin cewa duk yanzu zamani ne na social media, kusan kashi 70 na abubuwan da muka da lokacin mu a social media muke. To ya kamata in jawo hankalin mahaddata da malamai su san cewa akwai Kur'anai da ke cikin intanet. Alhamdulillah, shi Kur'ani da Larabci bayan da za a taba shi saboda wani science gare shi, Yahudawa ma sun sani bayan da za a yi ka canza. Amma translation da transliteration, to muna sa ran akwai fiye da Kur'ani 100 fake a cikin intanet wanda aka zo wajen translation ko transliteration. In ce transliteration, kamar wannan rubutu da ake na Hausa, Ƙur'ani a rubuce shi da ajami ake cewa, da ajami rubutun boko na Hausa. To alal haƙiƙa in muka karanta yara, tun da muna iya karanta wannan, yaro zai ce ma wannan ba daidai yake ba, wannan ba a karanta shi daidai ba, wannan ɓanna ce. Amma in ka karanta shi a jimilce haka yake. So wannan akwai haɗari. Ina jawo hankalinmu da cewa ya kamata mu ga wace irin hidima za mu yi. Allah ya sa shi Malam Kabiru a wajen shi wajen research ne, kuma ina ganin wannan gwamnati ta yi ƙoƙari a ga cewa sun samu wata center, to malamai na iya zuwa a wajen su, kila internet ɗin su will be faster, da kuma dai akwai abubuwan da ke nan a ga cewa wani irin yaƙi ake don a gano wa'annan a yi flagging nasu, so da kada jama'a su samu matsala, a samu halaka ta wajen karatun wannan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Had concluded arrangements to attend and be here with us. But due to certain exigencies that cropped up, he cannot come. He has, however, assigned me to present him at this occasion. And I would like to acknowledge the Grand Kadi represented here, the head of service, Malam Kabiru, who is also present here, representative of the chairman of APC, secretary of the party, Alhaji Ibrahim Umar Galadima, members of the State Executive Council here present, special advisors and other political appointees here present, permanent secretaries, sole administrators of local government, representative of the royal fathers, so the Emir of Maru and other representatives of emirs, representatives of police commissioner, and representative of controller of prisons, representative of members of Council of Ulama, representative of the chairman Musabaka, and the other members of the committee, members of the press, contestants, invited guests, ladies and gentlemen. I hope I have exhausted the attendance here. I will now read the text of His Excellency's speech. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, may the peace and the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon our noble and seal of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, companions, and all those who follow his teachings to the day of judgment. We give Almighty Allah immense gratitude for the grace of witnessing this annual event of the State Quranic Recitation Competition. This year's competition is the 25th since its commencement over 2 decades ago.
Gladdens my heart that my administration has not only sustained this noble competition, but has taken decisive steps to support Quranic schools, promote the well-being of Quranic reciters and memorizers, and put an end to the sacrilegious act of desecrating the Holy Quran by some devilish individuals. As our state is at the forefront in Sharia implementation, it is vital that we organize and attend Quranic recitation competitions as a way of promoting the learning of correct recitation of Holy Quran, most especially among the youths. Proper recitation of the Quranic glorious Quran and abiding by the teachings of the sacred text will always be a source of blessings and compassion from Almighty Allah to mankind. My administration will therefore continue to accord all matters related to the Holy Quran and the promotion of its message a topmost priority. Since the beginning of the revelation of the Holy Quran about 609 AD, the position of Quranic reciters and memorizers has always been an exalted one. All over the contemporary Muslim world, Quranic reciters and memorizers are greatly revered by their communities. Indeed, nothing soothes the human mind, relieves human worries, restores human hope and confidence like the recitation of the Holy Quran and living by the Quranic teachings. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for this tremendous and unique benevolence. In view of the enormous importance my administration attaches to this yearly competition, during which qualified reciters are selected to represent the state at the National Quranic Recitation Competition, we have provided all the necessary financial and logistical support for this competition and the national one. I'm confident that the Musabaka Standing Committee, which is made up of people of good repute and commitment to the cause of Islam, will ensure a fair competition and will produce the highly competent reciters to represent our state both at the national and international competitions, inshallah. At this point, I wish to call on the contestants to conduct themselves properly and respect the rules and regulations guiding the conduct of this competition, bearing in mind that at the end of the entire competition, winners must emerge. Those that are not declared winners of first positions of all categories of the competition should not consider themselves as losers. In the context of Quranic recitation, there is no loser. We should remember that all we do as Muslims is part of our efforts to praise Allah subhanahu wa ta'ala. I equally wish to remind judges of this competition that your selection to serve in this capacity is purely based on merit, taking into account your wealth of experience, expertise, and track records. Therefore, the onus is on you to fear Allah subhanahu wa ta'ala in discharging your assigned responsibility, devoid of fear or favor. Distinguished Islamic scholars, participants, organizers, and other guests, I wish you successful conduct of the competition. I will look forward to coming for the closing ceremony of the competition in the coming days, inshallah. Finally, it is my singular honor and privilege to declare the 25th Zamfara State Quranic Recitation Competition open. Thank you. Wassalamu alaikum. I don't know whether matsalar mu shi ne koyaushe muna tunani da turanci sai mu masara tunanin mu to, amma I will try to hazard some Hausa translation. Ina ganin cikin bayanin His Excellency ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan rana ta kaddamar da wannan taro mai dimbin albarka. Ya jaddada ƙudurin gwamnatin jiha na ci gaba Da ba da goyon baya da dukkan tallafin don gudanar da wannan musabaka. Ya kira ga 'yan takara da mai da hankali da jajircewa da bin ƙa'idodi da aka shata a wannan gasar, kuma su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi amfani da darussan da Ƙur'ani mai girma ke karantarwa. Ya yi godiya ga 'yan kwamiti masu shirya wannan gasar da su ƙara ƙoƙari da inganta wannan musabaka. Da ƙarshe ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara gaba ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam